Tsoron ka ni? Eho mi in ji tsoron ka a matsayin me wai? Zafin rashin mu'amala ne yake damun ka, ba zan yi ba. Wallahi sama ke ma zan yi bura uba da ke kika zo kika kara bani haƙuri akan kaskataccen ɗan daudun nan. Akwai mu'amalan dole ne? Na ce na daina mu'amala da karuwai da 'yan daudu, shikenan. Karya yake mana, ya salam.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda rikici ya ɓarke tsakanin wato Sadiya Haruna da Hassan Makeup. Hakan ya biyo baya ne bayan tone-tonen asiri da suke yi wa junansu. Hassan Makeup dai wato ya ce zai auri matar G-Fresh wanda ya saka, inda yake ta gaggayen maganganu a gefe. Haka zalika ita ma Sadiya Haruna ta ji irin maganganun da ake wa masoyinta, dalilin da ya sa rigima ya ɓarke kenan, inda ake ƙoƙarin sulhunta su, sai dai abin ya ƙi ci tura. Amma zan kunna muku irin martani da shi ma ya yi a gaban wannan bidiyon. Sannan bari in kunna muku ku ji irin zantuttuka da batutuwa da take yi da kunnenta da bakinta.
Na tsoron ka ni? Eho mi in ji tsoron ka a matsayin me wai? Zafin rashin mu'amala ne yake damun ka, ba zan yi ba. Wallahi sama ke ma zan yi bura uba da ke kika zo kika kara bani haƙuri akan kaskataccen ɗan daudun nan. Akwai mu'amalan dole ne? Na ce na daina mu'amala da karuwai da 'yan daudu, shikenan. Karya yake mana, ya salam. Me bakin zalmalulun, kanin uwarka ne ko kanin ubanka? Ko dole sai na kula ka? To yau ma shine zai zama live ɗin ƙarshe da zan yi a kanka, amma ka sani zan ci uwarka, ina da kazantanka da yawa a WhatsApp ɗina. Kai ma idan kana da nawa, idan ka fasa postawa, uwarka zina sai ta haife ka. Mu'amalan da na yi da kai ban bar kura a baya ba. Shege wawa kazami. Ni ma na taɓa gan a duniya, wallahi sai dai a zargi mutum a ce ɗan daudu. Na taɓa gan mutumin da ya gaya min baki da baki ana cin shi ta baya sai irin ka, kazami ma da kai, mara lafiya irin ka. In zo in gaya maka wata kalma ma da za ka kwanta ciwon zuciya ya kashe ka, ka mutu, ka mutu banza ɗan iska. Wa yake tsoron ka kaf media ɗin nan? Okay, saboda ba bari in gaya maka kadin dai ba na son kuluwa. Kuma ba zan taɓa so kuluwa ba har ƙarshen rayuwata, na tsane ta. Amma wallahi kuluwa abin da take guduwa in ma kenan. Ba fa ina yabanta ba fa, 'yan burau ba, 'yan screen recording, ku yi min screen recording from A to Z, ku saka abin da na faɗa. Thank you, my darling. Abin da ita kuluwan take gudu kenan. Shi yasa kana shigo Najeriya ta yi ram da kai. Ashe ban san kai tsinanne ba ne, kaska raban jini. Karfe 3n dare ni da oga haka muka je muka same shi a Bompai, 3n dare na kasa bacci don ubansa da bakinsa ya faɗa. Am na taimaka mishi in and out, na sa shi a mota na, na kai shi inda zai shiga mota, na dinga ɓoye shi kamar me. Ya samu ya kuɓuta daga abin nan. Ni na je na tsaya na kai mishi lawyer da safe, na ce kar ka yadda ka yi bidiyo, ka ba da haƙuri. Amma yau ba abin da na maka, babu laifin tsaye, babu laifin zaune, kawai kana so ka yi faɗa da ni, to watan cin uwarka ya zo. Wallahi duk mutumin da ya taɓa ni, watan downfall ɗin shi ya zo kenan. Ka fita sabga na, bana tsoron ka. Za mu yi ta ta ƙare ni da kai. Kulla kan da nake yi ba girma na ba ne shi yasa. Kulluwan ma ba wai ka fi ƙarfin ta ba. Ita ma girmanta in take duba, shege wawa kazami. Wa yake tsoron ka? Wa yake tsoron ka? Ka turo Samma ta ba haƙuri, na ce ba zan haƙura ba. Ka turo Hajiya Nana ta ba haƙuri, na ce ba zan haƙura ba. Kuma ni ba na faɗa da kai, amma kowa ya mu'amalansa. Me yasa ba za ka yi mu'amalan ka ba ka fita harka na? Kowa zai mun shaida ba na shiga sabganka. Yau kai ne wancan haba ya ce kai ne wancan abincin. Shege macuci, mutane suna ta tura maka kuɗin magani kana blocking ɗinsu. Shekara ta 8 ina business, ka taɓa ji mutumin da ya ce na damfare shi? Shege wawa, kazami ɗan luwaɗi. Zan ci uwarka, kuma in ka fasa rage min kai ɗan zina ne. Wa yake tsoron ka? Kaskantaccen ɗan daudu, wa zai kula ka? Kaskancinka ake gani, da wanda ya kai ake kula ake yi da su. Kai kazami ne, ka gane. Yanzu kiran da zan ji da kula kan nan da ne, Allah ne kaɗai ya sani. Ina ruwanka da ni? Ka fita sabga na mana, shege ɗan bura uba.
Lokacin da ina shiri da kai da aka kalla zalmalulun mai bakin zalmalulun, dan uwarka ba kai kana fitowa kana zagin shi ba a kyauta mun ba. Shege kaska raba jini zulhu jahani mai fuska biyu, ba na tsoronka, ka yi min kaɗan ne. Da bakin shi fa ya je talk show na Abdul Gaya. My love, ko ba a gurin ko ba a talk show din Abdul Gaya je ke faɗa ba? A talk show din Abdul Gaya, ni Sadiya ta min riga da wanda, Sadiya ta min mutunci, ta fi ƙarfin ci mutuncin ta. Yanzu dan uwarka wa ya sa ka ci mutunci na? Me na maka? Zan ci uwarka, bana tsoronka. Murja za ka san da cewa ta raga maka ne. Bari mu fara da kai. Dan
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutanen Tukur, fatan kuna lafiya. Dan Allah dan Annabi, duk wanda ta san ina jin yaunin ta a mace ko namiji, kai ya kira ne ce in bari. Dan Allah, in ba so ba ne kake kace ko na ma tsara ko wani abu, kar ku ce in bari, dan bana taɓa bari ba. Za ta san ta taɓo tsuriyar dodo empty infection wanda bakin ta faɗi ta ce tana da shi, an sa mata cikin da na cire ke da kika kashe mutum. To tsaya ki kin ce da bakina na ce miki ana nema na, to ki huddo voice in ki ce ga inda gurin da ce miki ana nema na. Na farko kenan. Na biyu, jama'ar take ta ina shishige mata, tsakaninku da Allah da Annabi, in na shiga garin Kano, wa ake gani a otal ta zo guri na? So ɗaya na je gidanki, so ɗaya tak. Duk lokacin da ta zo guri na, in ba sai ta kwana ba, yanzu ne dare ne ko, Ubangiji ya Allah, Allah saka in kwana lahiya. Dare da ta zo guri na sai ta kwana. Dare ne yanzu, aiki ya min yawa saboda ke ba aiki ba ke yi, amma gobe za ki gane baki da wayo karuwa.
Da fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da shi Hassan Makeup yake yi. Menene ra'ayinku a game da waɗannan batutuwa da suke yi a tsakaninsu? Inda G-Fresh ɗin shi Hassan Makeup akwai wato ƙaunantaka da kuma abokantaka a tsakaninsu, amma ire-iren waɗannan abubuwan duk ya zo ya faru. Shin ya kuke gani za ta kaya a rigimarsu? Ku ci gaba da bibiyan mu, za mu rinƙa kawo muku update akan abubuwan da yake faruwa. Kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana sharing na wannan bidiyo, sannan ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section da za mu ji.